Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi akan yadda ya so, babu wanda ya sai canza mashi. Yau muna miƙa wa Allah godiya, kuma muna godiya gare ku yadda aka zaɓi wannan jiha tamu mai albarka, aka ce a nan za a kawo wannan taro. Ya zama lalle in gode ma Allah saboda abu biyu zuwa uku. Na ɗaya, kamar roƙo da mai girma ciyaman ya yi, ya ce a madadin shi na ɗan jihar Katsina kuka kawo taron nan, kuma mataimakin ciyaman ya yi magana ya ce ya kamata mu jajirce mu sani saboda ɗan uwanmu ke jaye da wannan na gamai. To ina mai tabbatar muku da ni Aminu wani bai taɓa ƙulla amana da ni yadda na sani ba. Sannan in na ce na yi nan nan na yi, kuma na gode ma Allah, babu wata ƙungiya ta magoya baya wadda ta taɓa tunanin ta kawo taro mu, duk ran da muka taka sai dai mu ji za a yi a wani wuri. To na tabbatar muku da wannan lissahi da mai girma sakatare ya yi muku na Katsina Academy da za a yi, in kun ga wani ya shigo ko kuka jawo shi. Da ku za mu yi amfani yadda kuke da wakilan nan guda uku. Ita gwamnatin nan ta Katsina da za ta yi, mu 'yan cikin gida ne ba baƙi ba ne. Kuma ina mai tabbatar muku ƙarƙashin jagorancin ku za a yi wannan. Banda wannan akwai dambe wanda za mu yi muku albishir wanda muka shirya na mai girma gwamnan jihar Katsina da mai girma darakta, wanda za a yi interlocal government, local government 34 za ta kawo 'yan dambe, wanda aka saka mota ta naira miliyan 5. Na biyu za a bashi keke napep, na uku za a bashi mashin na naira miliyan 2. Ku ne za ku kawo annan 'yan dambe ku bani, ba ni ba ne Aminu zan ɗauka. Kuma ku yi tsakaninku da Allah, mu yi tsakaninmu da Allah, saboda mu tabbatar da duk abin da muka yi Allah zai tambaye mu. Allah ya ɗora mana nauyin yaran nan mu sauke shi. Kafin dai a fara gasa za mu kawo su dan galadi masu sayar da muke gasa su kifo, ba burin burin nake ba, sai abu ya zo ƙasa nake cewa za a yi. To insha Allah sakatare da darakta sun tabbatar mana da wannan mota akwai ta final ta naira miliyan 6, sannan keke napep ɗin na naira miliyan 3 akai. Wallahi wallahi ba ni za a je ba, ku zan ba. In mun ba ku ku kawo 'yan dambe, ba mu buƙata. Muna da chairman kwamiti ɓangaren tsaro, zan so a ce yana cikin ƙungiyar nan, ba wani ba ne ba, DPO kan giwa sarkin yamma. Kuma zan so ku ziyarci dakta a ce sun zo wurin nan, saboda duk abin da za mu yi mu sarkin yamma muke ba. Shine wakili na kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha a ɓangaren wannan hidima tamu. Idan muka ba shi ba a kama mu sai ranar final. Kuma domin Allah mutum ne jajirtacce mai amana, kuma wanda za ku ji daɗin tahiya da shi. Tun daga su kifo ga ɗan galadima, ina roƙo kafin nan ku tashi, in ma an tashi ku samu sarkin yamma, ku samu dakta, ku samu Alhaji Isiya, ku zama da su, saboda suna ɗauke da hidiman nan. Kuma na gode ma Allah, za mu yi abin da ya dace insha Allahu, ba za mu ba ku kunya ba. Abin da kawai muke so a yi, duk abin da za a yi mu haɗu tare mu zauna don mu gudu tare mu tsira tare. Duk abin da za a yi, babu abin da za ku ce kun zo Katsina ba ku ga karamci ba. Wani baƙo da duk za ku yi, ko abin da za a karrama, ko daga wace nahiya yake, ko ta Afirka ko daga ƙasar waje, ku kawo shi, mun yi alƙawari za mu aje shi, kuma gwamnatin jiha za ta shiga hidiman nan. Saboda ba za mu iya ba sai da ku, ba za ku yi ba sai da mu, kuma komi ido shine mudu. Yau kun ga yadda jihar Katsina ta zama a dambe, kun same mu zaune da mu da supporters lahiya. Ban taɓa zuwa ne da dambe ba, ina gode ma Allah, ina gode ma supporters ɗin nan. Na ga matsalolin da ake samu wani gari, ni ba taɓa samun matsala ba. A ce 'yan dambe na ɓangare kaza ku sa kayan ko 'yan dambe na ɓangare kaza ku ebe kaya ku bar gari, ko 'yan dambe na ɓangare kaza ku tafi, ni ba a taɓa mun wannan ba. Saboda mun tsaya mun jajirce mun yi abin da ya kamata. Su ma magoya bayan nan suna ba mu haɗin kai. In an ga kuskure suna kiran mu mu zauna gehe, su ce mana akwai matsala fa a guri kaza, mu gyara kaza, mu gyara kaza, za mu zauna mu gyara. Idan ban nan wani lokaci su ne suke kula da damban, saboda jihar su suke so ta hice ta wuce kowace, kuma an ɗauko hanya. Amma ba za mu iya ba sai da taimakon ku na addu'o'i, ta gudunmuwa, ta goyon baya. Ubangiji Allah saka muku da alheri, kuma insha Allah za mu tsaya, za mu tsare, za mu yi abin da ya kamata. Sannan dama ina da babban abin da yake damuna, nukan hire ga YouTube da ni da ku 'yan damban nan 'ya'yanmu ne kuma ƙannenmu ne, saboda duk adamu ba wanda ya girme mu, duk mun girmi duk uban da ke yi. Ka goga daga ƙanan mu sai ɗanmu.
Ya kamata mu gaya masu gaskiya ta hanyar abu uku. Na ɗaya, mutum ya zauna da iyayensa lafiya. Na biyu, mutum ya kauce ma shaye-shaye. Na uku, abin da ake samu a adana. Idan kana adana, baka kallon abu na bayanka. In baka shaye-shaye kuma, za ka je ka zauna lafiya da iyayenka. In ka zauna lafiya da iyayenka, Allah zai samu abinka albarka. Da immediately, insha Allah, bacin wannan academy da za a yi, muna mai tabbatar muku ita jihar Katsina za ta ɗebi 'yan dambe zuwa Qatar, za su tsallaka Najeriya. Kuma insha Allah ku da kuke nan, in Allah ya so da ba za mu tafi ba babu wakilcin ko da mutum uku ne a cikin ku. Abinda muka ɗauka, sakatare, wannan bayani da muke ba muna shi ba bisa bututun banza. Na rantse da Allah sai ya je gaban gwamna. Yau ina bai tabbatar muku ana ba darakta takardar nan, in ya ruga ba inda zai burki da ita sai gaban gwamna. Kuma an share wuri kamar da sakatare ya waɗi, gwamna ya yi approval, an yi ba za a yi ba. Yadda ake academy na ƙwallo, za a yi na damba a jihar Katsina. In ka kawo ɗanka, in daga yankin kudu ya hito, za a zauna da ɗan galadima ya cika fom, ya sa hannu, a bashi dokokin makaranta, ya je ya zauna. In ya zo daga ɓangaren Jamus, su Bishir su Kifo su ne za su kawo shi, a zauna da shi, ya cika fom, ya sa hannu, uban shi ya kawo shi, ya zama ɗalibin makaranta. In ya zo daga ɓangaren Gurmaɗa, su Sarkin Yamma ne za su kawo shi da su da su Dakta. Sannan ko daga ina kuma, gwamna ce karatun nan free ne. Sannan za a ba su abinci su uku a rana, kuma suna karatun, suna sana'a, suna dambe. To ya zama lalle ya kamata a gode mai girma gwamnan jihar Katsina na wannan abun alheri da ya kawo. To amma muna da maganganu za mu ajiye saboda wasu na so su tattauna. Allah saka muku da alkhairi, ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma ba zan manta ba da halacci da karamci wanda wannan ƙungiya ta yi mani. Allah saka muku da alheri. Na gode ƙwarai, ko ba za mu ba ku kunya ba. Tun daga yau ku tsaya ku kalli dan ba za ku ga abubuwan da za su gaba da gudana. Na gode. Assalamu ta'ala wa
barakatuh. Ta'ala. Kamar yadda na faɗi a baya, na zo ne a matsayin wakil, ina wakiltar commissioner, Honorable Commissioner, Minister of Youth and Sport Development. Saboda dalili invitation dai an kai mashi, to amma kuma ta kama yayi tafiya bai kasai. Tun shekaran jiya sun tafi da 'yan wasan Katsina Academy ba su nan. To shine muka yi magana aka ce in zo in wakilce shi, in ma wani saƙo ne in ya dawo insha Allah za a isa mashi. Kamar yadda na ji daga bakin shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, ina fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan tafiya taku. Allah ya shige muku gaba, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a yi jagoranci cikin kwanciyar hankali da nasara. Sallu ala nabi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban ƙungiyar dambe gargajiya association na ƙasa baki ɗaya, shugabannin ƙungiyar dambe na jihar Katsina da baƙinmu 'yan uwanmu da suka zo daga Kano, sauran baƙi, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci. To, ala haƙiƙa, kamar yadda mai jawabi ya magana, gaskiya ne, wannan taron mu namu ne. Domin din an ce al'ada, to mu haƙƙinmu ne na kula da abin da ya shafi al'adu na jihar Katsina. Mu kyautata su, mu gyara su, mu adana su, kuma bunƙasa su. To, dambe, Katsina ta shahara wurin dambe ba tun yanzu ba. Akwai 'yan dambe daban-daban wanda suka yi suna ba a Katsina ba, a duniyar dambe ma baki ɗaya. Akwai irin kamar su Ɗan Dunawa, wanda abokin dambe ne na Shago. Duk duniyar dambe an yi magana da Shago an gama. To kowa ya san cewa Ɗan Dunawa kusan shine abokin karawa na Shago, kuma a nan Katsina aka yi shi. To, ba tare da ɗaukar lokaci ba ko in tafi cikin tarihi, kamar yadda mai jawabi shi ma ya gabata ɗazu ya yi magana cewa duk abin da aka zo da shi suna roƙon ƙungiyar dambe na Katsina su kalle shi da idon basira kuma a tallafa. To, wani abin sha'awa, kusan yana jin kila in Allah ya yarda a nan jihar Katsina za a fara yin shi. Zaman da ake yanzu za a buɗe Dambe Academy a Katsina, wanda yana ji duk Najeriya babu shi, kamar yadda ake buɗe ƙungiyoyi ko wurare na 'yan ƙwallo. Da ni aka je, da ni aka kewaye wurin, aka sabe nan wurin da za a yi wannan abu. Mai girma gwamna na niyyar 'Yan damben nan matasa ne, 'yan damben nan 'ya'yanmu ne, abokaninmu ne, yayyanmu ne. So wannan abin da za a buɗe, za a koya masu darasi, karatu na boko na zamani, za a koya masu na addinin Musulunci, kuma za a koya masu sana'o'i, wanda idan sun gama kuma za a ba su tallafi domin su je kowa ya samu dogaro da kanshi. A kusan bayan nishaɗantar da mutane da ake wajen dambe, a su kansu makaɗan suna ba da gudunmawa wajen haɓaka adabi na Hausa. Waƙa, idan ka saurari kalamansu, suna isar da saƙonni, hanya ce ta tsaye da saƙo cikin sauƙi. Suna haɗin wasu abubuwa waɗanda can da da can an basu, to amma za ka riƙa jin ire-irensu suna kawo su cikin abubuwan.